Da Allah, akwai wanda ya isa ya ce waɗannan azzalumai ba mu yi musu mugunyar addu'a? In kana son mu yi musu addu'a alkhairi, ce su zo su yi abin da ya kamata, su bar haɗa kai da 'yan ta'adda ana kashe mu. Sannan muna kira ga mukarraban gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ku ji tsoron Allah. Yau duk duniya ta san cewa ba da gaske kuke faɗa da 'yan ta'adda ba. Me hujjar mu? Saboda ga sunan sun bayyana, gashi nan ana shirin majigi. Don Allah, in ɗan jarida na iya magana da Bello Turji, ya zo ya yi hira da Bello Turji, har Bello Turji ya ɗora maganganun banza, don Allah wa ina intelligence da a gare mu Najeriya? Ina gogaggin jami'an tsaron da a gare mu? Wai ba san inda Bello Turji yake ba. Muna roƙon Allah ya gama ku da Bello Turji, ya muku hukunci guda. In mulki suka bi da Allah ka hana musu mulki, in suna bisa mulkin Allah ka kare su. In akwai wani mai wani hukunci, ya daɗe bai yi ba. Saboda haka duniya ta san ƙarya ta kuke yi, duniya ta san ƙarya ta kuke. Turu zan birni suna sun ka ɗarme ma Turji gindi. Kuma ni ina faɗa muku, ko ku yadda ko ku yadda, jiran ku ɗai muka yi sadda za ku cewa an yi sulhu da Turji. Ku gano cewa wallahi mutanen Najeriya ba mahaukata bane, ba dabbobi bane. Don shanu ɗaya aka kamo 60 yau a kashe, gobe a kamo 19 a kashe, jibi a kamo 20 a kashe, wai haka za a zama kullum ai ta kashe? Kuma mallaman hada na cewa ai haka Allah ya kaddaro. Sai ka ce maganar ka bata da bambanci wallahi da mutum ya hau saman icce, ya ɗauki adda ya ta sara ne, yana hudin ku roki Allah ya tsare ka in faɗo. Allah na tsare shi saboda mi? Saboda bai yi riko da mi ba, bai yi riko da sababi ba. Saboda haka su Bello Turji, ta'addanci an riga an shirya musu yadda za su yi ta'addanci. Yanzu lokacin zaɓe ya taho, 'yan siyasa sun suka yanzu a dakatar da abin da ke faruwa, a yahe ma Bello Turji saboda kashe tona musu asiri. Wallahi inda ana so a kama Bello Turji, da yanzu ya shigo hannu. Ina da dalilai waɗanda in ta kama zan bayyake su. Sannan wai kun san Bello Turji yana buga waya, in yana son ya kira ka yanzu zai kira ka, ya ja ma kunne. Duk wanda 'yan siyasa ka son su wa barazana, Bello Turji aka sa ya kire shi, shi mai dumumuwa. Saboda mi? Saboda a rufe baki ne. Don shi shekaran jiya an samu malami na Gusau. Kun san malami na Gusau ko? Uban hasada. Wai yana kira ga gwamnati ta ɗaukan ma Malam Musa Lukuwa mataki, da shi da Malam Bello Yabo da almajirinsu Murtala Asada. Nace yanzu kai da adda wanda ka ɗarme mai 'yan ta'adda gindi, kamata ya ka ce ya kamata gwamnati ta fara da wanda ya ɗarme mai 'yan ta'adda gindi a jihar ka. Ni ne faɗi, shi ya kwaɗi cewa da shi an kai mitin. Kamata ya mallan na Gusau ka faɗa ma gwamnatin tarayya ga wanda ya ɗarme ma 'yan ta'adda gindi na, a fara da shi. Malam Musa Lukuwa, shi abin da ya kamata ka ce a kawo littafi a haɗa ka da Malam Musa Lukuwa ku yi zama. Haka ya kamata. Amma da kaji ana cewa gwamnati ta, to gwamnati ta kama shi yanzu, don Allah in gwamnati na iya kama, wa aka son ta kama? Bello Turji aka son ta kama. Kamata ya kai kira. Wai shi yanzu a wuri ne fa Malam Musa Lukuwa da Malam Bello Yabo da almajirin su Murtala Asada suwa 'yan ta'adda. Me zaman su 'yan ta'adda? Saboda suna tona ma yaran mai gida ne asiri. Ya gama ganganun Murtala Bello Asada sun takaro bala'i. Wallahi lahe wadda kun ka ga nayi sun ɗaya kai a taɓa ni. Duk in da buɗe abin, duk abin da zai faruwa ya faru. Musa Kamarawa da kuka je ina ta maimaitawa, ina ta maganganu a kai ne, ku bar ku saurara. Musa Kamarawa da kuka je ina ta maganganu a kai ne, Musa Kamara ya ambaci sunayen mutane, kuma wasu daga cikin su na san waɗanda ya ambata. Wallahi in buɗe ta in faɗi sunayensu. To sun san bala'in da annan taushe. Yanzu kamfen suka son su fara, dan shi nika son sai an fara primary election in kama ambata su ɗaya bayan ɗaya, in ce wani tare yake da 'yan ta'adda. In ƙarya Murtala Bello kai mai ya kai Murtala Bello kotu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.